أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne muka samu labarin rasuwar mai martaba a Dr. Shehu Idris, Sarkin Zazzau. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi gafarta masa, Allah ka kyautata makwancinsa, mu kuma idan tamu ta zo, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Wannan shine ɗaya daga cikin alamomi wanda suke tabbatar maka da cewa duniya ba matabbata ba ce. Abubuwa biyu ne aka ban mana su masu wa'azi, ɗaya yana magana, ɗaya bai magana. Mai magana shine Alƙur'ani, mutuwa ita ce mara magana. Wannan kaɗai ya isa ya dawo da hankalinka, ya dawo da tunaninka, ya dawo da mantuwarki, ya dawo da tunaninki kan abubuwan da ake faɗa muku kullum, ake faɗa mana cewa duniyan nan ba matabbata ba ce. Bawan Allah nan ya yi ayyuka na alkhairi wanda ba za a iya ƙidaya su ba. Ya zauna a karagar mulki sama da shekara 30 da wani abu. A wannan rana ta Lahadi ya baƙunci lahira. A wannan rana ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi ya koma gare shi. A wannan rana ce Dr. Shehu Idris Sarkin Zazzau, a wannan rana ta Lahadi, kamar yadda kuke ganin an ɗauko shi a mota, wannan rana ce ya san matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan, lamari ya ƙare, bakin alƙalami ya bushe, iyakaci sai dai me abubuwan da ya aikata na alkhairi yau shine zai kwana da su a cikin kabari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya masa, ya sa wannan jinya da ta yi, wannan jinya da ya ta yi ya zamanto kankaran zunubinsa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata tamu. Yanzu ya rage da kai mai saurare na, da ke mai saurare na, da ni mai magana. Mu ne yanzu muke cikin tashin hankali, mu ne muke cikin kakanikayi. Ba mu san abin da yanzu za ta aiwatar ba, ba mu san abin da an jima za ta yi ba, ba mu san abin da gobe za ta yi ba. Ƙila ni da nake magana nan an jima ku ji a ce ni ma na bi shi. Ƙila kai da kake saurare kai ma a ce ka bi shi. Wallahi tallahi ya kamata mu buɗe idanuwanmu, mu buɗe kunnuwanmu, mu tabbatar da cewa mun gyara halayenmu, mun gyara abubuwan da muke tsakaninmu da Allah. Ka san abin da kake tsakaninka da Allah, kin san abin da kike tsakaninki da Allah, kun san abin da kuke tsakaninku da Allah. Lokaci yayi, ko ba a gaya muku ba, ya kamata mutum ya tattara kayansa ya yi shiri cewa tabbas duniyan nan ƙararra ce. Wannan shine abin da muke ta magana a kullum. Allah subhanahu wata'ala ya kyautata tamu. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka tausaya mana lokacin da za a ɗauki rayukanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. ‘Yan uwa, a sa shi a cikin addu'a. Muna godiya. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ma'assalam.